Duk abin da Allah ya kasafa, ka yarda da haka Allah subhanahu wataala ya kasafa. Abin da muke faɗi da Hausa ɗin nan ba, Allah bai da sabon aiki. An fahimta? To ka yadda haka din ne, ko ya bayyana gare ka mai daɗi ko ya bayyana gare ka mara daɗi, ka yadda da cewa Allah ne dai ya kasafa, ya rarraba, ya tsara abin ya gudana a haka. In kaga wani ya samu mukami, ni ma bari in bi irin hanyar da ya bi in samu. In ya kaddara kana cikin masu samu, ta wani za ka samu. In bai kaddara ba, haka samu. Yanzu mutum nawa ne suka je suka karanto wasu courses ɗin da ake na zamani lokacin, saboda nan ake samun kuɗi, kuma sun je sun karanto, kuma ga su kuma shuru ba su yi kuɗin ba, saboda bai cikin inda aka kaddara za su yi kuɗin. Haka al'amuran tsarin duniya, gudanar duniya ba haka kawai suke faruwa ba. An fahimta? Fauda shine kamar abin da ke ce haphazard, a ce abu ya faru ba tare da tsari ba. Duk abin da kaga yana faruwa, wallahi ko wannan kashe-kashen da kake gani ana yi, ba wai haka nan wai abin formula ce ta kuce ma Allah ba. Haka dama ya kaddara zai faru. Za a samu wasu 'yan ta'adda za su yi ta'addancin su, za a samu wasu saboda sakacin su kuma za su ne victim. An fahimta? Ya kaddara haka. Wasu na ji suna gani a kashe wannan, a kashe wannan, a kashe wannan, kuma kullum ba a ɗaukar mataki. Haka ya kaddara. Ran da kuma ya kaddara abun kuma zai wuce, sai ga kuma an ce kai jama'a, wuta ke maganin wuta.